Rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tashar ta mu ta Al'amin Sokoto TV, gidan mu Arewa da sauran tashoshin mu na yada al'adun gargajiya. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na matasan dambe. Shirin ka kan tattauna da matasan dambe ba don komi ba sai jin irin ƙalubale da kuma nasarori da suke samu a cikin wannan sana'a tasu ta damben gargajiya. Yau muna cikin jihar Sokoto kuma mun yi nasara mun samu bakuncin wani matashin dan wasa wanda shi ma yanzu yana ba da tashi gudunmuwa sosai a harkar dambe wato, amma Bahaushe ya ce waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Tare da wa muke?
Assalamu alaikum, kuna tare da Bahagon Ramadan.
Bahagon Ramadan. To yanzu sani na Bahagon Ramadan sun kai har guda uku, babba ko ƙarami ko
Wannan shi ne babban gaba ɗaya.
To, Bahagon Ramadan babba, muna yi maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ne mai gida.
Bahagon Ramadan, shi cikin al'ada wannan shiri akwai wasu tambayoyi guda biyu na farko da nake wa mutum. Wani yana ba da ansa, wani bai ba da ansa, amma kai ma in ka ji ba da abin nan ba dole sai ka ba da ansa. Wasu suna faɗin cikakken sunansu sannan su ba da tarihinsu, wasu suna gudun kada a yi amfani da sunansu a neme su a buge su.
Gaskiya ne mai gida, ai duk wanda kaga yana ba da cikakken sunan shi. Gaskiya wannan gaskiya to ba dan dambe ba ne wannan gaskiya.
Eh, sai in dama da sunan ka ka hito da Irin Ali Kanin Bello Musa da sun ka hito da sunayen su yawa.
Yawa, ya dai sunan ka. Kaga wannan sun fito da sunayen su yawa annan.
Ba mu takaitaccen tarihin ka. Kai dan wace jiha ne, wace local government?
To ina ma kowa fata alkhairi, babban kowa ba da kurma da kudawa da Jamus din namu gaba ɗaya, supporter namu na duniya gaba ɗaya. Babban kowa ba, ina ma kowa fatan alkhairi. Kuma ina ma kowa fatan kowa ya samu.
To.
To suna dai Bahagon Ramadan. Kowa ya sani ni ne babban Bahagon Ramadan da ake faɗa a duniya.
To.
Kuma ni ɗan Katsina ne.
Katsina?
Yes.
Aka ce Niger.
Sai ka ta a'a, ai kowa su faɗa, kowa na faɗa, ni ɗan Katsina ne gaskiya.
To, kai ɗan Katsina wace unguwa ko kuma wace local government cikin Katsina?
Ni ɗan sabon unguwa ne.
Kai
Kowa ya san sabon unguwa a Katsina.
Sabuwar unguwa.
Yes.
Ka kai wajen ƙoramar Naili?
Ban kai ba. Ina nan gurin kan gada.
Kan gada?
Yes.
Nan wajen kan gada kake?
Yes, ina nan gurin kan gada. Kuma kowa ya shiga, kowa duka Katsina yanzu in ya dai faɗa Bahagon Ramadan sai an nama har ƙofar gidanmu.
To, ga kiyasi da shekaru za ka kai shekara nawa?
Ina kaiwa 20 gaskiya.
Shekara 20.
Gaskiya mai gida.
Dambe wasu gado sun kai, wasu shige ne, wasu bata musu rai ake, wasu gori ma ake musu, wasu abokansu suke shiga su ma su gi shawa su shiga.
A ni
Wasu kwaɗayi. Saurara, kai ya an kai ka samu kanka cikin harkar dambe, gado kai?
Ni? A ba gado na yi ba gaskiya wallahi.
To kai ya aka kai ka samu kanka cikin harkar
Ni dan ba gaskiya ba gado ɗinta na yi ba. Gaskiya na gani ne gaskiya abokanai suna yi a da. Na ga sha'awar ta burge ni, ni ma sai sa na shiga dambe. Kuma Allah ya bani nasara, ina samun nasara kuma Allah har Allah ya ɗaga sunana gaba.
Ka kai yadda kake yanzu ba?
Yanzu inda nake yanzu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ni dan ba gaskiya ba gadon ta na yi ba. Inda gadon ta na yi da na gaya ma gaskiya.
Ba mu labari ya aka yi ka shiga dambe, menene sila?
Gaskiya a lokacin ne wannan ta manta wata rana ba. Ina gida. Farkon wannan mai gidan damben na garin nan Tambuwal shi dai gaya ma. Hawa ya san wa ake ce ma Bahagon Ramadan kuma ya san ni tun ina ƙarami, tun yana kora ta bulala.
Ba ni labari ya aka yi.
Tun yana kora ta da bulala. Yana cewa ƙarya ban shiga mai gidan dambe, ƙarya yake, ni ban iya dambe ba, ni yaro ne ƙarami ne. Na je na zo na same shi ce mai kai ya bari dambe fa iyawa ce.
Ya bari ka jarraba ka gani.
Ni ma in bari ya bari in jarraba.
Haka ne.
Lokacin hamma ma da hakuwa take kawo mai gurin ta yi kuka gaban shi. Dan Allah a dai bari ina shiga gidan dambe ina yi dan Allah. To har da na ce na zo na same shi ce mai ni fa dambe ta burge ni ne gaskiya, sai yasa nake so in fara dambe a rayuwata gani ko ni ma Allah da taimake ni ni ma in zama wani abu a gaba.
Haka.
Shine to shine dai samu mama na har gida da kanshi. Wani taɓa ta wannan ranar ba, ina gida ina cin abinci. Ya zo ya sallama cikin ƙofar gidan mamanmu kuwa. Ya ce ma ke wannan ki bar wani ya fara dambe dan Allah, ba ki sa abin da ya zama a gaba ba. Shine aka bari na fara Allah shine da gaskiya ba Bahagon Ramadan na fito ba gaskiya.
Da wane suna ka hito?
Da in dai ka san da ɗan almajiri. Ɗan almajirin Balangada.
Na san na almajirin Balangada.
To ka tambaye shi. Ka san Bahagon Jamilun Bangi?
Na san wane cikin su.
Wanda yake Katsina yanzu.
To wannan na Bangi ko?
Eh, na Bangi.
Abokin Bahagon Ali Kansila ko?
To ni da yaron shi gaskiya tare muka taso. Ina da wani yaro ana ce mai Bahagon Jamilun Bangi. Wannan ta manta wannan yaron ba.
Shi ma Bahago ne?
Shi ma Bahago ne.
Na'am.
Mai gidan shi Bahago ne.
To.
Shi kaɗai shi da shi to shi ne yake ja lokacin mun fara damba ba shi yake damba gaskiya.
To.
Ina in ya zo ne tafi gidan mai zo ya jawo ni ya ce wa abokin zo mu tafi, in ce mai ina ba nan tafi ba lokacin da ya ce mai ba nan tafi ba.
Haka fara zuwa da kanka.
Har na fara zuwa da kaina.
Kana tuna ko da ka fara yin dambe rayuwarka ta duniya, yaron da ka fara dambe da shi?
Wani taɓa mantawa ba. Wani ɗan ina manta sunan shi ne gaskiya a rayuwata gaskiya, ɗan Gurma ne.
Da Gurma da ka fara dambe.
Gurma da fara dambe kuma shi ta first guard da taɓa buge ni a rayuwata.
Damben ka na farko buge ka kai?
A da na farko gaskiya buge ni aka yi. Gaskiya buge ni aka yi. Na na farko Wallahi sai da aka nemo ni mai gida.
Sumar da kai sai da an ka ja.
Ce har washe gida mana cewa baran koma ma dan ban ba wallahi.
Lokacin zuciyarka bata karaya ba kai tunda an yi ma wannan mugun kiran kisa, baka ji tsoro ba?
Na mai gida, lokacin ina nan ina zaune ma lokacin har na fi sati ban ma da gidan ba.
Saboda ka bugu.
Yawa na bugu ran nan.
Inna lillahi wa inna
Gaskiya ba zan taɓa manta wannan ranar ba gaskiya ba wallahi. Wani yaron ya sumar da ni gaskiya sai da aka nemo ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shine aka ce yaro to ka daure wata rana kai man Allah za ka ma wani.
Za ka ma wani, wannan gaskiya ne. To.
Shi ne ma na daure Allah da nake ta yi, shi ma Allah ya bani ci gaba nake ci gaban nan.
Ka san kowa da inda ko da dalilin da zai sa sunan shi ya taso. Wani zai hau zarra ya buge dan dambe, babban dan dambe, ya sunan shi ya hito. Wani kuma yara matasan zai kare su gaba ɗaya sai a ce ai yanzu ya gagari matasan, sai ka ji ana faɗin sunan shi wani wani wani. Kai ya an kai sunan ka ya fara hita?
Gaskiya ni sunana abun da ya fara fita ba zan taɓa mantawa ba. Sila biyu ne gaskiya.
To da wani da wani.
Nawa gaskiya ne. Da abin da ya faru da ni a Ibadan. Ba zan taɓa manta wannan ranar ba.
Kafin mu je Ibadan dama za mu je.
Yawa.
A nan Katsina bayan an sumar da kai. Da suwa da suwa kai dambe wurin? Matasa waɗanda ake iya tuna sunansu.
Gaskiya farko na dambe na farko gaskiya farko zuwa da na je da na fara zuwa Katsina na fara dambe. Na yi dambe da ɗan Bakuri.
Ina san ɗan Bakuri babu. Ainihi ina magana lokacin da Tambuwal ya saka damben.
Yara ma yara ne matasa ƴan uwana ga Wallahi mai gida yanzu wasu ne wasu gaskiya ba iya tuna su ba.
Ka san su ko duk ka mance sunayensu? To daga nan
wayansu yanzu ma sun bar dambe.
Duk sun bari.
Wallahi a kowane ma yanzu ma aka yanzu ma.
To daga nan Katsina ina ka wuce?
Ibadan gaskiya wallahi.
Menene dalilin ka na zuwa Ibadan?
Ba zan taɓa manta ba, ina nan Katsina ne Sakwara ya ɗauke ni na Habu.
Sakwara na shagon Abu.
Ya kai ni Bani. Ba zan taɓa manta akwai wani ƙauye ana ce mai Bani.
Bani ƙwarai da gaske na
Ya kai ni Bani. Muka je muka yi dambara muka je muka yi dambara ba ba Marigayi ma ana ma ku fara dambara Marigayi.
Ba Hagon Cindo. Kuma ciki kana bako bakon dan damben ka
ina ma ban ma lokacin mu duniya ba ta ma san ake cewa Bahagon Ramadan ba.
To ai za mu je in je ya aka yi daga Bahagon Jamilun Bangi aka yi ka koma Bahagon Ramadan.
A
Ina aka samu sunan?
Bahagon Ramadan gunda aka samu sunan gaskiya bayan ta mantawa ba ina kallon waya na ne. Lokacin da gaskiya lokacin da Benjamin Bangi sai mun bayan ta manta sai mun babbar waya bayan ta mantawa ba. Sai mun babbar waya ina kallon dambe ranar ana faɗin Ramadan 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 Ramadan. Idan ya same shi a to ce to mai gida eh dan na ga mu hagwagun ka suna da ɗan yawa. Mutum biyu ne kaga kuma kowanne na zafi. Dan Allah ina neman wata alfarma a gurinka. Yace wata alfarma nake nema? Yace idan Allah ya hankuri dan Allah ina jin sunan wani gaya ana ce mai Ramadan. Kuma dan tashe ne. Kuma yana zamanin shi yana lokacin shi.
Wannan gaskiya ne.
Kuma yana kuma kowa in ya samu bigewa yake.
Gaskiya ne.
To dan Allah mai gida ka bari in koma bahagon shi da bai da bahago.
Bai da bahago wannan ya gaskiya ne.
Wani taɓa mantawa a cikin batin da ni na kowa bahagon shi.
A Bani?
A Makwa ne ma na kowa bahagon shi.
A Makwa.
A Makwa ba na taɓa manta rana a Makwa na kowa bahagon Ramadan.
To mu je Bani. Sai ga ka ga Bahagon Cindo.
Sai muka je Bani, muka je Bani. Aka kawo ce Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan ya zo, Bahagon Ramadan ya zo. Kowa suka suna zuwa suna kula aka haɗa mana Bahagon Cindo. Farkon bige shi ma na fara shi ni ne farkon bige shi gaskiya.
A nan Bani.
A nan Bani fara bige shi. Na fara bige shi ya zo rama. Muka zo sakwara suka yi faɗa da bigiran dan babbadi. Muka wuce Ibadan.
Sai kun kai Ibadan tare da shi sakwara ko kai kadai ka je?
A ne sakwara muka je.
To.
A can ma na bige Bahagon Alkansila ƙarami.
Bahagon Ali Kansila ƙarami, a can na buge shi, a can ya buge ni, a can na buge shi. Bahagon Zayyanu ma a can muka kisa, a can muka yi da shi.
Ya haƙuri, za mu je can. In an bi na daga daga na ƙure zai sha kashi.
To mai gida.
Mu fara da maganar Bahagon Cindon shi kanshi.
Yawwa mai gida.
Bayan damben ku na bani da kuka je Ibadan, dambe ya ƙara haɗa ku?
Nan mata haɗa mun ba ma ɗaya ba so biyu ba.
Kafin abin da ya faru ya faru nake magana.
Eh, mun gidan da shi ya kai so uku. Sai dai Ta yi kisa mai gida, saboda akwai an samu da 50,000 da shi na buge shi.
Akwai damben ya kisa?
Washe gari mun dawo ya rama kisan shi.
2-2 kenan.
2-2 kenan.
To.
To dan baran Juma'a ne Allah ya kawo wannan abun.
To mu yi magana kan wannan abin don yana da muhimmanci, Bahagon Ramadan.
Mai gida.
Kusan in ce shine abin da ya sama duniya ta sanka.
Gaskiya ne wallahi.
Duk buge-bugen da kake Ibadan ba a damu da shi ba.
Wallahi.
Sai radda wannan incident ya faru.
Gaskiya ne.
Ba mu cikakken labari. Me ya haɗa ka dambe da Bahagon Cindo?
Bayan taɓa mantawa ba. Mun yi dambe da Bahagon Umaru. Ranar na buge shi. Washe gari ya ƙara dawowa ya nemi fansa, na bashi, na ƙara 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 mai. Ran Juma'a Allah kai mu kuwa mun ranar mun ba mu taɓa tun da Bahagon da ya zo Ibadan ba mu yi dambe da shi ba. Gaskiya. Bahagon Umar ne ko muke dambe shi ina ta buge shi. To dai ga ina buge abokin shi. To ran Juma'a gaskiya ban yi ne dambe ba gaskiya ran nan. Allah ya gani, annabi ya shaida, ban yi ne dambe ran nan ba. Ya zo takura ma rayuwa ta sai mun yi dambe. Na ce mai a'a abokin ka ya hankuri, Allah kai mu gobe lafiya. Za mu yi dambe. Ya ce a'a, shi yau yake su mu yi dambe da shi. Wani ta manta Garkuwa zo ya same ni ina tsaye.
Garkuwa Ali Faɗa.
Garkuwa Ali Faɗa.
To.
Ya ce kai babu ko kana tsoron shi ne? Ya ce mai a'a wallahi garkuwa ka san ba tsoron uban kowa wallahi, ka sani Garkuwa.
Gaskiya ne.
Ya ce kai babu ka cika, ce Garkuwa a'a dan ban yi ne yin shi ba ne yau kawai. Sai Garkuwa ya ce to ga 30,000 in shi a mai damben 30,000. Ba sai an sa baza ba. Ba sai an ja layi ba. Shi dai ga 30,000 shi a mai damban shi. Shi damban ko da yake so kenan ayi kawai. Kuma damban mu ne first in fara damba a gidan gaskiya. Damban kuɗi muka fara shi. Muna cikin wannan damban ne abun nan Allah kawo abun nan.
Mu duba damben abin da ya faru. Kun yi dambe, kun yi amarya, kun caku, ya girgiza ya nuna ya canye bugu.
Sai muka yi turmi ma na farko, muka an sha ruwa, muka dawo turmi na biyu. To a turmi na biyu ne Allah an saran shi gaskiya, shine nuna mun gaskiya akwai gun na bige ni gaskiya ban taɓa mantawa, na kalla damban gaskiya ko na kalla.
Zuciyar shi ka buga?
Eh gaskiya zuciyar shi na buga, su biyu ina bugun zuciyar shi gaskiya.
Ok, a damben?
A damban ba, su biyu ina bugun zuciyar shi gaskiya.
Da ka buga ya girgize.
Ya girgize, ya nuna mun ya ɗauka duka na.
To, ka sake kuma ka dawo nan wurin ka sake ne?
A'a ban buga, da ya nuna mun ya ɗauke duka na gaba ɗaya. Ai takewa muka yi, kowa nuna ya kowa zuwa da yi ai. To ashe shi ba zuwa yake ba, ashe a lokacin nan ran shi ya riga ya fita ne. To ni kuma lokacin nan ya nuna mun zuwa ne kawai sai na kawai na kai mai hannu. Na same shi, haɓa ma na buge shi. Shine ya faɗi abin nan to tun da ya faɗi gaskiya bai ƙara tashi ba gaskiya.
To ga wannan lokaci Bahagon Ramadan da wannan abin ya faru, ya rayuwarka ta kasance?
Wallahi gaskiya ko ni gaskiya ban ji daɗin rayuwata ba gaskiya wallahi.
A nan Ibadan da abin ya faru, akwai 'yan uwan shi 'yan dambe, akwai kuma supporters na Gurmada. Ba su yi ƙoƙarin ɗaukar wani mataki na cewa bari su raunata ka ko kuma sai sun kashe ka ko su yi ma wani abu ba?
Ai ka san da farko abin da ya faru gaskiya ba a san ya wuce ba sai da aka je asibiti gaskiya.
Na'am.
Kowa lokacin dare yayi ne, sai da gari da dare yayi, gari da gari yayi kusa da ƙarfe 4 ne ma.
Na dare.
Ina cikin ɗaki ma cikin ɗaki ne ma muna kallo ma lokacin ba ma yi bacci ba. Lokacin muna ma jira ne su dawo ma asibiti mu je mu sami ne mu sami cewa muke a jikin naka. Shine Garkuwa ya sai ya ce ba hagu in tattara kayana in wuce. Yaron nan Allah ya ansa ran shi.
Shi Garkuwa Ali Faɗa.
Eh gaskiya to gaskiya eh abokin shi kuma ya neme ni da wuƙa gaskiya lokacin gaskiya ya kashe ni.
Shi Bahagon Umaru?
Eh gaskiya. Bahagon Umaru lokacin ya neme ni da wuƙa gaskiya lokacin da aka ce abokin shi ya rasu ya neme ni da wuƙa gaskiya ya kashe ni. Amma daga baya gaskiya shi da kanshi ya gane a Wasa ne fa.
Wasa ne. Ƙaddarori ne.
Ƙaddarori ne fa ya kare. Ina ma gida Bahagon Umar da kanshi ma asalin ba ta kira ne ce Bahago dan Allah in yi hankuri. Abin da ya sa ya mun gaskiya in yi hankuri dan Allah wallahi.
Ɓacin rai ne gaskiya.
Ɓacin rai ne gaskiya in yi hankuri.
Da kowa yana kishi ba zai so a yi wannan abu ya faru ga ɗan uwan shi ba. Wannan gaskiya ne.
Bai so ma abin da ya faru ba gaskiya shi ma. Ya ce wallahi tsotsayi ne dama. Kowa daga kowa ya sani.
Da ka shigo mota ina ka wuce?
Gida gaskiya na tafi gaskiya.
Katsina.
Gurin uwata ba.
To da ka je me ka ce? Me wace magana kuka yi da ita?
Ya je gaskiya.
Ka gaya mata hakikanin abin da ya sa ka dawo?
Ai gaskiya da na tafi ma ba ma gaya ita kanta ma, ita kanta ta gaya mu wani abin da ya faru da kai Ibadan, ce mata eh gaskiya kenan. Ya ce mu wani to dan ƙara komawa. Sai ne sati gaskiya kafin fara zuwa gidan damben Masta Aminu. Sai ne sati. To gaskiya to na biyu kuma sila na biyu da zo ya ƙara ɗaukaka kuma. Bige yan magan da ne a Katsina.
Wa kisan da kai ma yar mage?
A Katsina ba.
Mu kayan mu dawo kan maganar yar mage. Ai kamar kafin ka yi dambe Katsina, Kano ka wuce.
Eh gaskiya Kano na fara wucewa.
Yawa, ka je kuma ko da ka je akwai gurmadodin da ke jiran ka nan wurin.
Da yawa ma.
Kana zuwa ina ga Bahagon Ali faɗa ne ya kama ka ko?
Eh a ba a Bahagon Alin faɗa. A Bahagon Wuta wuta fara Bahagon wuta wuta.
Ka gane shi? Bahagon wuta wuta nake so ya ce ba Bahagon wuta wuta kuma ya samu nasara kanka.
Ya samu nasara a kaina kuma kuma kamar a kuma a lokacin kuma na samu nasara a kan shi.
Eh, kai ma ka buge shi.
Ka san ran nan wanwan kowa ya yi.
Eh.
Washe gari muka dawo.
Yaron nan damben ku kun yi har dambe har birnin Kebbi, na ga ka je har birnin Kebbi.
Na bige shi a birnin Kebbi ma.
Kisa nawa kai ma Bahagon wuta wuta?
Bahagon wuta wuta na mai kisa ta kai huɗu gaskiya mai gida.
Nawa ya maka?
Bahagon wuta ɗaya mun gaskiya. Ɗaya.
Wannan ta Kano bai
Ta Kano ita ce kawai ta Kano. Kaga na bige shi a birnin Kebbi. Na bige shi a Ibadan. Na bige shi a Kano ma kisa biyu na mai a Kano.
Kisa biyar kenan kai mai.
Kisa biyu na mai a Kano ma.
Kisa biyu Kano, guda Ibadan, guda birnin Kebbi.
Haka ne.
Katsina ba ku taɓa dambe da shi ba?
A Katsina ba taɓa dambe da shi ba gaskiya.
To, bancin Bahagon wuta wuta, a nan Kano din akwai wani dambe da kai wanda shi ma wannan damben ya ba mutane mamaki.
Gali ko?
Ka kashe Gali.
Na buge Gali.
Bancin Gali, autan na Aisha ya zo daga Maraba, ana cewa autan na Aisha lokacin shi ma lokacin yake ci da wuta.
Lokacin yana ci da wuta, a lokacin ya buge autan dan Munza ne ai.
Ya buge autan dan Ai ba autan dan Munza ba, ya buge autan dan Munza, ya buge Shamsu.
Ya zo ya buge autan dan Munza. A'a, ai ka san da Ali ba ka sani.
Ya buge sha aiki. Ai baka sani ba, ni ina gaya ma ne. Ko da ka haɗu da shi wa'annan duk ya buge su.
Duk ya buge su lokacin nan.
Kai ka kama shi ko shi ya kama ka?
A ni lokacin bai ma ne ban da ba.
Yana ganin kaya mishi ƙarami ne ko mi?
Ina awo wallahi ban sani ba.
To.
Ban sani ba wallahi mai gida. Ta mare dan lite ce je in mare shi. Ya je na mare shi sai ta
Ce ma wai wannan mai rabon tonga ya dan bura. To. Ina jin ka.
Shi dai sai mu bago tunda wancan katon banza ya ki baka dan me zai kifa mai mari. Ne sami na watsa mai mari kuwa. Na watsa mari ya taka lokacin hannu a cikin ma yake. Na taka ce mai yana kura shi na sumar da shi. Sai sanata tawa ta kira shi ta ce mai to mai dan mana shi mana ko kashi shi ko kashi shi mai dan mana shi.
To.
Sai muka yi wannan dan na mai kisa biyu aka hana ne, sai aka sama dan 100,000 da shi, shine ya gudu ya wuce Maraba.
Shi ma wai ko tsoro yake kada ka bugi zuciyar ta shi ma shi mace.
To wallahi ban sani ba wallahi mai gida.
Lokacin kamar ya shi bai kana ganin da yana dan shakka kan yana
Eh, ina ga ko yana dan shakka ta ce gaskiya ban sani ba wallahi. Muka yi wannan dan shi ne ya gudu ya wuce Maraba ya gudu ba.
To yanzu za mu taɓa kudawa kafin mu dawo cikin Gurmada. Mu je Katsina. Lokacin da ka bar Kano ka je Katsina.
Gaskiya ne.
Kuma ka isko matasan dambe Da kudawa da Gurmada.
da kudawa da Gurmada.
Amma ba zan manta ba. Ranar da ka je an haɗa an kayi dambe biyu, ɗan gosha ɗan bakudi.
Duk na buge su.
Kuma ka sake ba su fansa rana ɗaya.
Washe gari kuma na ƙara musu kuma.
Wallahi sai su kamar drama. Ya buge su yau, ya buge ɗayan gosha, ya buge ɗan bakudi. Suka zo kuma yana hitowa sun ka sake kamawa. To, kuma duk ka sake buge su ranar.
Washe gari kuma na ƙara musu kuma.
To, bancin su.
Aka samu dambe da 'yan mage.
Bari in tambaye ka, yar mage, ka san shi ga lokacin ya wai suna.
Lokacin yana kan sunan shi.
Ya yi dambe da garkuwar Cindo, ya yi dambe da wa, ya yi dambe da wa, duk wani dai babba ya tattaba shi. Kai kan nemi damben ko mai gidan damben ya ga ya kamata a haɗa ku?
Ni ne mai damben na kaina.
Kama shi kai ya ce bai ko kuma me ke
Ba taɓa mantawa ba. A Kano muka fara haɗuwa da shi.
Na'am.
Hassan, ka san ba ya taɓa mantawa sun je Lagos.
Sun je Lagos.
Warriors suna dawowa.
Warriors ƙwarai da gaske.
Ba ya taɓa mantawa Ramadan ya yi yawan kuɗin mota ya ce Bahago. Tun da abin da ya faru da kai a Lagos ɗin kana nan. Bari ma kuɗin mota ka bi mai Kano. Ka wuce Kano.
Na'am.
Da shi da 'yan magi. Ba zan taɓa mantawa ba, tare da shi muka muna cikin mota tare.
Shi yar magen?
Tare da shi muka har muka je Kano tare da shi.
Da Ramadan da yar mage.
A yan ma shi Ramadan lokacin jirgi ya hau lokacin bai lafiya.
Da yar mage kuka shigo mota guda.
Yawwa, muna ma da yawa. Muka hawo mota muka zo Kano. Ɗan Liti ma ya fara haɗa dan man nan a Kano.
'Yan mage ce shi bare dan ne a Kano ba.
Ai na ga kai ka je ka kama kan matsa mishi.
Yauwa, ne je matsa mai a Kano ma mai dan da shi, ya ce shi bare dan ne a Kano ba. Ai Kano na zo Kano, ai gidana ne Kano, tunda na zo Kano.
Bai san kai lokacin, duk bai san kai ɗan Katsina bane.
Duk bai sani ba lokacin. Ai lokacin ka san lokacin, ai lokacin ba kaɗan da na girma ba.
Eh, ba a san ka ba gaskiya har irin haka na a dambe gaskiya. To, ina jin ka.
Gaskiya ba san Lokacin ba kaɗan da na girma gaskiya ba.
To, sai kuka Okay, to sai kuka je Katsina.
Lokacin ina gurin kakata ce. Idan muka je, ya ce mai to ya me ina ke so mu yi dambe da shi. Sai ya ce min ina so in bige shi in biyo shi Katsina.
Saboda can yake da malamai da sauransu.
Eh, can yake da malamai da komai shi. Ya ce mai to ya shirya, ya shirya. Ni kuma zan biyo shi har garin su kuma yana bige shi. Ba ma shi kaɗai ba, har Buhari na ce min Allah shi da Buhari na ciki na ba shi cikin Allah har da Buhari.
Buhari Shagon Yalo.
In Allah ya yarda.
To, ina jin ka.
Muka ne Katsina kuwa suna cikin damban gasa ne ma da shi da Jamilun Bahagon Jamilun Bangi. Damban sarauta ba na taɓa mantawa ba, damban wata sarauta ta Katsina.
Wadda Bahagon Ali Kansila babba ya ci ba.
Wani Bahagon babba ya ci ba.
Haka ne, tabbas.
To suna cikin fara ina Bahagon Ali a Jamilun Bangi, ɗan mage kwana biyu bai lafiya. A cikin to damban tun da bai lafiya, to ya ban ma Dogon Sharif.
Gaskiya ne.
Shine ya ban ma Dogon Sharif, shine Bahagon Ali Kansila kuma ya ban ma babban Bahagon Ali Kansila. Jamilun Bangi kuma ya ban ma babban Bahagon.